Ana wata ga wata, wani malami a ƙasar Ghana ya kunno wata wuta wadda a zahiri ta fi ta Abdul Jabbar dangane da hargitsin da ke faruwa na tantance ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi dai wannan malami ya zaƙulo wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarnin cewa kar wanda ya ƙara rubuta wani hadisi, kuma waɗanda aka rubuta ma a goge su. To fa, babbar magana. Kuma a lokacin kalifancin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya tarar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 500 ya kuma ƙona su gaba ɗaya, kamar yadda Annabi ya bada umarni. Sannan a lokacin kalifancin Sayyidina Umar, shi ma ya ƙona hadisan da ya tarar, kamar yadda shi ma ya yi aiki ne da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshe dai wannan malami ya cillo wata tambaya mai zafi cewa a yanzu a wannan zamani akwai tarin miliyoyin hadisai a cikin littattafan Sahihul Bukhari da Muslim da sauransu. To shin daga ina aka samo waɗannan tarin hadisai? Kusan dai za mu iya cewa ra'ayin wannan malami ya yi daidai da ra'ayin Abdul Jabbar, sai dai shi ya fi Abdul Jabbar ɓallo aiki. Domin shi Abdul Jabbar yana aiki ne na ware wasu hadisai da bai yarda da su ba, waɗanda kuma suke a cikin manyan littattafan Bukhari da Muslim. Inda shi kuma wannan malami tambaya yake yi cewa a ina ma aka samo su waɗannan hadisai da suke cikin waɗannan littattafai. Kar mu kai ku da nisa, bari mu haɗa ku da wannan malami domin ku ji yadda ya ɓaro aiki.
An ce misali Sayyidina Umar a lokacin da Ubay ibn Salul ya rasu, sai ɗan shi ya zo ya roƙi manzo Allah ya sallaci baban shi, ya ba da rigan shi a yi ma baban shi likafani, kuma ya roƙe shi ya sallaci baban, ko baban ya bar wasiya annabi ya sallace shi. Annabi ya je zai sallace shi. Sayyidina Umar ya zo ya kama rigan annabi ya jawo shi, ce ba Allah ya hana kai musu sallah ba? To wai annabin a cikin su? Manzala ya taso zai ma mutum sallah, wani sahabi ya taso ya ja rigan shi yana gaya mishi ba Allah ya hana ka ba, kuma manzo Allah ya bashi hujjan da ya sa zai sallace shi, kuma duk da aka yi ci gaba da gaya ma annabi, ai munafiki ne fa, kaza kaza ne fa. Manzo Allah ya je sallace shi, wai sai aya ya sauko aka goyi bayan Umar against annabi. Wani wannan malamai Allah ya sawwaka. To wannan abin nan, wannan karatu da ne yanzu ku duba cikin ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi na 727 a taƙaice. To sannan idan muka tafi wani karatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu tambaya zama malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim hadisi na 5510, manza an ce manzan Allah ya ce la taktubu anni shay'an, man kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamhu. Wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku rubuta komai daga gare ni, kuma duk wanda ya san ya riga ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba Qur'ani bane ya share. To yanzu abin da zamu duba shine hadisan manzo Allah dai gaba ɗaya kenan an share shi zamanin manzo Allah. Don da za su bi wannan umarnin ko? To zamanin manzo Allah babu hadisi wanda ya rubuta ma ya share bisa ga umarnin annabi, wanda bai rubuta ba kuma dama ya ce la taktubu anni shay'an, bai rubuta ba. Da Sayyidina Bakar ya zo, hadisan da shi yake da su yana da hadisai 500, ya sa an ƙona, ya ƙona su, kila saboda wannan umarni na annabi. Sayyidina Umar da ya zo, hadisai gaba ɗaya da na mutane ya sa a taro su gaba ɗaya ya ƙona su. Har ma yana bibiyan sahabbai, duk wanda ya je ya ce annabi ya ce, Zai masa hukunci. To Sayyidina Usman da ya zo kuma sai bi sawun magabatan shi. Yanzu na da tambaya gurin malamai su taimake ni. Hadisan nan da yanzu suke amfani da shi na suka samo su? Littafan hadisan nan da ke Buhari ina muka, na Muslim ina ka samo su, da sauran hadisan nan da ake rigima da su. Sun ci mutuncin annabi amma kuma gaskiya ne, to ina ka samo su? Annabi ya hana rubuta hadisi, ba su rubuta ba. Abakar ya kona hadisi, Sayyidina Umar ya kona hadisi, Sayyidina Usman ya bi sawunsa. To ina ka samu waɗannan da ake amfani da su? Yana da kyau malamai su yi mana bayani. So, kai, Allah ya sawwaka. Idan muka duba
Na'am. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh wato Sharif, a Sheikh Sharif Adam El Yakub Mina shi ke tare da mu, wato yana bayani, zu yana buɗe littafi, ya shiga cikin maganan da kyau, ya ce wai shani nan maganan jan ido ne, amma shani manzo Allah shi bai wasa da shani manzo Allah. Wani maganganun da yake dai wato kaskatar da ma'aiki wani cikin littattafan tarihi da sauransu na wai duka a yi wulgi da su, wai bai karɓa, kuma haƙƙi ne na musulmi ya kiyaye mutuncin manzan Allah, kar ya accept irin wannan wato maganganun nan. In ji shi ya ce wai irin wa'annan maganganun nan wanda yake ba musulmi ba suke ɗauka suke ma samu su yi wani maganganun da yake bai dace ba game da musulunci. Wai yana cikin abin da yake ya saura yana ta magana yana wazi har aka zo aka dakatar da shi, aka bayanin shi wazi maganar nan yana court. Ya ce wai in dai matsayin manzo Allah da mutunci manzo Allah ne ba zai bari ba, yana nan a saye zai ci gaba da bayani tunda ya yadda kama addini yake yi. Shaki na cikin bayani, any moment yana so ya ciro wani reference, da ya ga wannan reference nan ya ci gaba da bayani. A mun ja baya mu bari na bismillah.
Akwai to na gama kai bar naka. Akwai bayani da na yi, wasu malamai suka ce ina na fito. Na ce babu wanda ya kai 'ya'yan annabi daraja, kuma zunubi ne Sayyidina Bakar ya fi Sayyidina Ali ko ya fi wani ɗan annabi. Aka ce don me zan faɗi haka? Ai Allah Abubakar kaɗai ya kira sahabi saboda shi ke tare da shi a cikin kogo. Na ce a to ai ba ma ai Sayyidina Bakar ba ne a kogo tare da annabi. Iz huma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma Abubakar ba ne a kogo tare da annabi, ba shi ba ne. Sannan ina gama bayani zan gaya ma malaman cewa gara ma cewa Abubakar ba ne ya fi kyau, amma su taya ni sauraron wannan karatun. Na farko a cikin Sahih Bukhari, Sahih Bukhari babu imamatil abdi wal maula, babu imamatil abdi wal maula. Hadisi na 692, hadis number 92, 692 hadis.
Kibla FM, Kibla FM.
So wannan hadisi Ibn Umar ya ruwaito shi, ya ce lamma qadimal muhajirun al-awwalun al-usba mawdu'un bi Quba qabla maqdami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a lokacin da al-muhajirun al-awwaluna, waɗanda suka yi hijira na farko, annabi kuma shi ya hijira a ƙarshe, sahabbai ya ta tura su, ya ta tura su, a ƙarshe zai hijira. Sayyidina Ali kaɗai bari a baya ya zo masa da suna na Fatima alaihi salatu wassalam, ya ce ya zauna a ɗakinsa ya rufu da mayafinsa, in ba su kashe shi ba ya same shi a Madina.
Ga dukiyan wani da wani da wani, ya mayar da suka bashi ajiya ya basu, sannan ya zo Madina. To sai gashi Ibn Umar, ɗan Sayyidina Umar, yana ba mu labari, ya ce muhajiran farko da suka yi hijira yayin da suka iso Usba. Usba ɗin nan wani wuri ne a Quba. Qabla makdami Rasulillahi, kafin manzon Allah ya zo, manzon Allah na Makka abin sha lokacin. Mu yi underlining before the coming of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to Madina. Kana ya ummuhum Salim maula Abi Huzaifa. Salim bawan Abu Huzaifa da ya yanta shine limamin su a Quba kafin zuwan manzon Allah. Wa kana aktsarahum qur'ana, kuma ya fi su sanin Qur'ani. To yanzu sai mu ga a su wane ne waɗannan muhajirai na farko waɗanda suka riga manzo Allah hijira, suka yi hijira na farko farko, waɗanda Salim shine limamin su kuma ya fi su ilimin Qur'ani. Idan muka koma a cikin Buhari dai har yanzu a hadisi 175, za mu ga inda har yanzu hadisin ɗaya ne. Gashi anna Ibn Umar radiyallahu anhuma, ɗan Sayyidina Umar, ci gaba ne na wancan, ɗan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda, radiyallahu anhuma, ya ce kana Salimun maula Abi Huzaifa. Kar ku manta dama Salim ne maula Abu Huzaifa. Ya ce Salim bawan da Abu Huzaifa ya ‘yanta ya kasance ya ummul muhajirin al-awwalina, shi ke limanci ma muhajirai da suka yi hijira zuwa Makka na farko, wanda suka fara hijira, wa ashaban nabi sallallahu salama, kuma shi ke yi ma sahabban annabi sallah fi masjidi Quba, a masallacin Quba. Mun karanta a wancan qabla makadami rasula, kafin annabi ya zo ko. To Salim ke musu limanci. Su wane ne Salim ke ma limanci a Quba wayanda suka yi hijira tun lokacin? Sai aka ce fihim Abubakarin, akwai Abubakar a ciki wayanda suka yi hijira na farko a tun annabi na Maka abin shi. Wa Umar da Umar ko wa Abu Salama da Abu Salama, wa Zaidun da Zaidun, wa Amiru ibn Rabi'a da Amiru dan Rabi'a. To yaushe ne Abubakar ya zo ya shiga kogo da annabi bayan ya riga ya yi hijira tun farkon musulunci? Malamai su yi bayani.